إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Yau muna Talata, 7 ga watan 11, a watan 7 ga watan 12, miladiyar Isa ɗan Maryam in ya inganta 2021, wanda ya daidai da 5 ga watan Jimadal Ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1443. Na'am? Uku ya ko? To, uku. To, ba ma ya kunde biyu ɗin ko uku ga watan Jimadal Ula 1443. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan karatu da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci mai albarka. A yau muna darasin aƙida ne, tauhidi. Za mu tashi shafi na 16, inda malam yake ce muna a cikin wannan littafi na Sharhu Kashfi Shubuhat na Sheikh Malami Muhammad Abdul Wahhab, sharhin Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin. Yace: thumma minhum man yad'u al-mala'ika li ajli salahihim wa qurbihim min Allah liyashfa'u lahu, aw yad'u rajulan salihan mithlu Lat, aw nabiyyan mithlu Isa. Wa arafta anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qatalahum ala hadha ash-shirk wa da'ahum ila ikhlasi العبادة لله وحده، كما قال الله تعالى: فلا تدعوا مع الله أحدا. وكما قال تعالى: له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء. Malam ya ce sannan daga cikinsu akwai wanda ke kiran mala'iku, suna roƙon mala'iku dan wato ingantuwar rayuwa ta mala'iku ɗin, cewa su bayan Allah ne, da kuma kusancin mala'iku zuwa ga Allah, suna neman mala'iku su musu ceto ga Allah. Ko kuma ba mala'iku suke kira ba, wasunsu suna kiran wani mutum ne na ƙwarai kamar irin Lata. Allah ya ce: "Afara'aytumul Lata wal Uzza?" To irin Lata, aw nabiyyan mithla Isa alaihi salam, ko kuma su kira wani annabi kamar Annabi Isa alaihi salam. Mala ce alhali kuma wa arafta, kai ka sani cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatalahum ala hadha shirki, annabi ya yaƙe su ne akan wannan shirka ɗin, cewa kiran mala'ika don kyawansa da halinsa mai kyau da kusancin shi ga Allah don ya yi ceto gare shi, ko ya kira wani mutumin gari kamar irin Lata ko wani annabi irin Isa alaihi salam, ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su akan wannan shirka. Ya ke wa da'ahum ila ikhlas al-ibadati lillahi wahda, annabi ya kira su zuwa kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: "Fala tad'u ma'a Allahi ahada." Kada ku haɗa Allah da wani wajen bauta, shi kaɗai za ku kira, shi kaɗai za ku bauta ma. Da kuma cewar da Allah ya yi, "Lahu da'watul haqq," Allah shi kaɗai ke da kira na gaskiya. "Wallazina yad'una min dunihi," Duk waɗanda ke kiran wani wanda ba Allah ba, la yastajibuna lahum bi shay, waɗannan da suke kira ba su karɓa musu da komai, dan ba su jima bale har su karɓa. To sai malam ya ce wannan bayani ne na Sheikh malamin mu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yanzu malam zai muna sharhin abin da Sheikh Muhammad dan Abdul Wahhab ya ce. Ya ce qawluhu, cewar da yayi, thumma minhum man yad'u al-mala'ikata li ajli salahihim. Yace ya'ani anna ha'ula'i al-mushrikin, malan na nihin waɗancan mushrikai masu yin shirka fi ibadatillah, a cikin bautar Allah, kanu yad'una Allah ta'ala, sun kasance suna kiran Allah madaukakin sarki, idan tarru ila zalika, amma idan matsuwa da buƙata ta kama zuwa ga haka. Domin Allah ya ga muna cikin Alqur'ani cewa fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka hau jiragen ruwa, su ga su cikin ruwa, gabas, kudu, yamma, arewa, babu wata makama, ga su tsakiyar teku, to nan kam da ya tangal tangal sai su kama kiran Allah, sai su mance da duk wani abin bauta in ba Allah ba. Yanzu kan sun san ba mai musu mai in ba Allah ba, sai su kama waɗin ya Allah ya mana mahita, ya Allah ka hishe mu. To amma falan ma najahum ila albar, idan Allah ya fitar da su zuwa ga sarari, yanzu an kawo inda kafa ka tabawa, sun sauko sun ji sun kama ƙasa, to idahum yushrikun, sai su kuma suna cewa to yanzu bari mu taimaka Lata ko mu ga Uzza mu ga me za su yi mana. Amma me yasa tsakiyar ruwan nan ba su kira Lata da Uzza ba? Kenan su kansu suna in sun ji matsuwa to ga Allah suke komawa. Wa minhum man yad'u al-mala'ikata liqurbihi min Allah azza wa jalla. Sanan daga cikin mushrikai ɗin nan dai akwai wanda ke kiran mala'iku. Wai an tambaye su dan me kuke kiran mala'ika ga Allah, sai su ce ai su mala'ikun nan suna da kusanci ga Allah madaukakin sarki, shi yasa muke neman kusanci gare su dan su cece mu ga Allah. Wa yaz'umuna anna man qarraba min Allah subhanahu wa ta'ala, suna raya cewa duk wanda ya kusanci, duk wanda ya kusanta ya zan kusa ga Allah, fa huwa mustahiqqun lil ibada, to shi ma ya cancanci abota masa saboda kusancin shi ga Allah. Wa hadha min jahlihim, sai ma da ya ce wannan ya daga cikin jahilcin su. Fa innal ibadata haqqullahi wahda, idan ita ibada haƙƙi ne na Allah shi kadai, la yushriku fiha ahad, babu wani mai yin shirka da Allah a cikin bauta, shi kadai adda wannan haƙƙi. Yace wa anna minhum man yad'u Lata, daga cikin su akwai mai kiran Lata. Sai ma da yana so mana bayanin meye ma'anar Lata. Yace wallata bit tashdidi, Lata tare da yin shadda, ba a ce Lata ba, aka ce Allata. Ismu fa'ilin min al-lut, wato suna ne na mai aikin wato kwaɓin fulawa, kwaɓin fulawa wadda ake sa mai a kwaɓa ta sai a yi biredi. An fahimta ko? Yace wa asluhu, aslin shi Lata, rajulun kana yaluttu sawiqa lil hujjaj, wani mutumin kirki ne nagari, ba da aiki sai kwaba wato alkama, sai kwaba wato ainihin garin alkama, garinta fulawa kenan, yana kwaba ta yana sa mata mai ga alhazai. An fahimta ko? Yana kwabawa yana mulmulata, yana yin ainihin kamar biredi haka, yana raba ma alhazai. Ay yaj'alu fihi saman, yana sanya mai a cikin wato wannan gari din, yana kwaba shi. Wa yut'imuhu al-hujjaj, yana ciyar da alhazai. Shi mutumin kirki ne, abba da aiki sai hidima ga bakin Allah. Falamma mata, yayin da wannan bawan Allah na gari mai mabakin Allah hidima ya rasu, akafu ala qabrihi, sai suka zo suka gurfane suka zauna ga bakin kabari ne. Thumma abaduhu, sai suka kuma suna bauta mashi. Shine asalin shi wannan Lata din wanda sun kamar sun kai gunki ne suna bauta ma. Wa anna minhum man ya'budu al-masiha alayhi salam, daga cikin su akwai mai bauta ma Annabi Isa alayhi salam, likauni ayatan min ayatillah, saboda kasancewar shi Isa aya ne daga cikin ayoyin Allah. Domin Isa an haife shi da uwa ba uba. Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi da uwa ba uba. Allah ya ga mana ya ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam. Misalin Annabi Isa wajen Allah kamar misalin Annabi Adam ne.
Khalaqahu min turabin, annabi Adam Allah ya halitta shi daga ƙasa. Thumma qala lahu kun fayakun, Allah ce ya kasance sai ya kasance. Shi ma annabi Isa Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran, ya ce ka ba su labarin Maryama ɗaya Imrana, allati ahsanat farjaha, wadda ta tsare wato farjinta, bata yi zina ba, ta tsare mutuncinta, ta tsare matuntakarta. Fa nafakhna fiha min ruhina, Allah ce sai muka yi mata bushi da ruhinmu. An fahimta ko? Muka busa wato abinda muka busa sai ya zama ɗa. Fa nafakhna fiha min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gasganta kalmomi na ubangijinta. Wa kanat min alqanitin, ta kasance cikin bayan Allah masu da'a ga Allah subhanahu wataala. Wani waje Allah ya ce qalat anna yakunu li walad, da mala'ika ya zo ya ce mata ina maki bishara da samun ɗa. Ta ce anna yakunu li walad, ya za a yi ni in samu ɗa, walam yamsasni bashar, da ɗaya kuma namiji bai taɓa saduwa da ni ba, walam aku baghiya, kuma ni ba macen banza ba ce. Qala kadhaliki, ya ce a ke ko Maryam, ai haka al'amarin yake. Qala rabbuki, wannan magana ce ta ubangijinki, huwa alayya hayyin, abu ne mai sauƙi ga Allah. An fahimta ko? Allah ce kuma wani naj'alahu ayatan linnas. To kun ji inda magana ta fito. Isa aya ce ta Allah, dan mu sanya shi annabi Isa ya zama aya ga mutane. Wa kana amran maqdiya, ay al'amari ne wanda an riga an hukunta shi. Fa hamalatu fantabadhat bihi makanan qasiya, har zuwa dai ƙarshe. Kun ga wannan da yana nuna mana cewa annabi Isa aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wai saboda kasancewa ce aya daga cikin ayoyin Allah sai suka riƙa bauta ma annabi Isa. Wa anna minhum man ya'budu al-awliya, al'amarin ya zarce daga cikin su akwai wanda waliyai suke bauta ma. Waliyi wani, waliyi wani, sai a je a bauta masa. Waliyi wani bawan Allah nagari mai ibada, bai da aiki sai bauta Allah, yana rasuwa sai a je a yi gurfanin kabarinsa. Da wai suna ganin cewa ai makusancin Allah ne, liqurbihim min Allah subhanahu wa ta'ala, saboda suna ganin kusancin su waliyai ga Allah madaukakin sarki. Mala ya ce wa kullu hadha, duk waɗannan ababe da anka ambata, tun daga bauta malata da bauta ma mala'ika da bauta ma Almasihu da bauta ma waliyai, duka min tazyin shaytani lahum a'malahum allati dhallu biha an siratal mustaqim. Yace yana daga cikin ƙawatawa shaytan da yayi masu ga ayyukansu, wanda da wannan ayyuka sun bace daga hanya madaidaiciya miƙaƙƙa. Sai Allah ya ce hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin ba zan ba ku labari ba akan waɗanda suka yi hasara ayyukansu? Kamar mu ce Allah ba mu labari. Sai Allah ya ce allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, wanda aikin su ya lalace ya ɓace a cikin wannan rayuwa ta duniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su suna tsammanin cewa sun kyautata aiki. Shedan ya ƙawata musu, suna ganin cewa daidai suke yi. Mutum sai ya ga cewa in yayi salati sai ya ce ba salati ne na yi ba. To salatin nan in ka yi shi salati, ya ake yin salati? Wa ya zo da salati? Ka yadda wanda ya zo da salati ya yi? Kaga in baka yi da ya zo shi kenan aikin banza ka yi. Ka zo ka ce ai ba koyi muke a waje kaza ba, ai karatun Qur'ani ne muke yi, muna karanta tarihin annabi ne, muna yin kaza ne. To annabi yayi haka nan? In yayi shi kenan, in bai ba ka aikin banza. To shine sai Allah ya ce ulaika, waɗannan da suke aikata waɗannan ayyuka, allazina kafaru bi ayati rabbihim, lalle su ne waɗanda suka kafirce mu ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ih, sun kafirce mu haɗuwa da Ubangiji. Fa habitat a'maluhum, da wannan ne ayyukan su gaba ɗaya suka lalace suka ɓace. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, gobe alqiyama ba mu tsayen musu kowane ma'auni, ba su an aza su gaske komi ba su yi, aikin gaba ɗaya ya ruguje. Ga kan aiki abin da aiki, amma aikin banza, saboda ba a yi shi yadda annabi ya ce a yi ba, ba a yi shi bisa don Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mun fahimci wannan ko? Sai malam ce qauluhu, cewar da malam yayi, wa arafta, kuma ka sani, ya ce hadhihi ma'tufatun ala qawlihi, ya ce an jingina wannan magana ne akan cewa da tun warko, fa idza tahaqqaqta, idan ka tabbata, sai ya ce wa arafta, kuma ka sani. Qawluhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatalahum ala hadha ash-shirki, Ce wanda ya cewa manzon Allah ya yaƙe su akan wannan shirka, ai ashirku fil ibada, yin shirka a cikin bauta, haythu kanu ya'buduna ghayra Allah ma'a, sun kasance suna bauta ma wani Allah tare da Allah. Walaysa al-muradu shirku, walaysa al-muradu ash-shirku fil ubudiyya, fi rububiyya, ba yana ne yin shirka a cikin rububiyya ba, ba shi yake nufi ba. Ai su mushrikai na wancan lokacin ba su da matsala da rububiyya. Ga an gaya mana cewa in sun shiga cikin jirgin ruwa, wato cikin teku, suna cikin jirgin ruwa, sai teku ya kama tozo irin wannan, wato bori da ruwa kai na teku, wanda in ba a sa ba da ruwan ƙaramin kwale-kwale za su haɗe shi. To da sun ga irin wannan jirgin su ya fara tangal-tangal, sai su ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kamar mahita nan za su ambaci Allah. Kaga ba su da matsala a wannan. Sannan in ka tambaye su wa ya halice su, ba su faɗin kowa in ba Allah ba. Kaga rububiyya ke. Wa ke azurta su? Za su ce ma Allah. Wa ya halicci sammai da ƙasai? Za su ce ma Allah. Wa ya yi kaza? Wa ke juyar da dukkan al'amura? Ce za su yi Allah. Kaga ba su da matsala ga rububiyya. Annabi bai yaƙe su dan rububiyya ba, ya yaƙe su ne dan uluhiyya. An fahimci wannan ko? To shine ya ce li'anna al-mushrikeena alladhina ba'atha fihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, li'anna al-mushrikeena alladhina bu'itha fihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, domin mushrikan da aka aika musu annabi sallallahu alaihi wasallam, kanu yu'minuna bi anna Allah wahdahu huwa rabb, sun kasance suna da imani cikakke na cewa Allah shi kadai shine Ubangiji, wa annahu mujibu da'watil mutarjina, kuma sun yadda Allah shine mai karɓa addu'ar waɗanda suka shiga matsuwa, dan ga sun shiga matsuwa sun koma gare. Da sun yi imani da cewa Lata ka karbawa, da sun ce ya Lata, ya Lata, a soka makiran Allah, dan sun san cewa shi ɗaya kawai. An fahimci wannan ko? Wa annahu huwa alladhi yakshifu su'a ila ghairi dhalika, kuma sun tabbatar da cewa Allah shi ke ɗebe mutum cuta. Idan cuta ta same su ta rashin lafiya ko ta wani bala'i, ko ma suka zuwa ga Allah, duk sun imani da wannan. Ila ghairi dhalika mimma zakara Allah anhum, ya ce zuwa ga wani wannan da gaskiya ababen da Allah ya ambata cewa sun imani da wannan. Min iqrarihim bi rububiyyati Allah azza wa jalla wahda, na kadaitawa su da wato iqrarin su, tabbatar su da rububiyya ta Allah madaukakin sarki shi kadai. Fa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam qatala haula'i al-mushrikina, ya yaƙi wayancan mushrikai, lam yuqirru, alladhina lam yuqirru bi tauhid al-ibada, waɗannan da ba su tabbatar ba, ba su yarda da tauhidin bauta ma Allah shi kadai ba. Bal istahalla dima'ahum, annabi bai tsaya nan bai ce ma jinin su halal ne, wa amwalahum, dukiyar su halal ce, wa in kanu yuqirruna bi anna Allah wahdahu huwal khaliq, tare da cewa sun tabbatar da cewa Allah shi ke halitta. Li'annahum lam ya'buduhu wa lam yakhlisu lahu al-ibada. Me yasa ya yaƙe su? Dan ba su bauta masa shi kadai ba, kuma ba su tsarkake ibada gare shi kadai ba. Wannan kadai yasa annabi ya yaƙe su. Kaga wannan yana nuna mana muhimmanci na tauhidul uluhiyya. Dan ka yi imani da tauhidul rububiyya baka da uluhiyya ba, to ka yi aikin banza. Qawluhu wa da'ahum ila ikhlas al-ibadati lillahi wahda, ce wanda yayi ya kira zuwa kadai ta Allah shi kadai. Al-ikhlas lillah, wato tsarkake ibada ga Allah, ma'anahu, ma'anar tsarkake ibada ga Allah, an yaqsida al-mar'u bi ibadatihi at-taqarruba ila Allah subhanahu wa ta'ala, mutum yayi nufin wato da ibadarsa ba don komai yake bauta ma Allah ba, ba don komai yake yin sallah ba, ba don komai yake yin zakka ba, ba don komai yake yin yanka ba, sai don Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Wal wusula ila dari karamati, da kuma neman saduwa zuwa gidan karamci na Allah shine aljanna. Kana ta sallah ko ka tashi tsakiyar dare, kowa na bacci, kowa na cikin bacci mai daɗi, kai ga ka tsaye kana ta sallah ba don komai ba, don yadda Allah, don Allah ya saka aljanna. Kana da kuɗinka masu kauri, ka fita ka sauro rago gudan ƙato ka yanke jini ya zuba, ba don ka ci nama ka ji daɗi ba, a'a, don ɗaya yadda Allah, don Allah ya ce ai haka nan ka yi. Ina ba ta mun fahimta. Kana da kuɗi da yawa cikin aljihu, ga wani miskini kana son kuɗin nan, ka san ba ƙauye yadda ka sha ka same su, amma ka ɗebe ka miƙa miskinin nan, ba don kowa kai ba, don ɗaya neman yadda Allah. To haka ake buƙata, ka yi ibada ka don Allah. To shi ne ma ya ce wa qawluhu, cewa da kuma yayi, wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay, wa'annan wa'anda suke kira wa'anda ba Allah ba, ai ba su ya karɓa musu da komi.
Akwai wanda ya taba zuwa ga kabari ya kama haɗin ya wali wane, gani ni ne wane, kai min kaza, sai an kaji wali ya ce na yi ma kaza, na karɓa ma kaza, kuma abin ya tabbata. An taba ganin haka? Akwai wata kisa ta faru ga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa. Ana tambaya ta cewa cikin rayuwa ta wani abu ne ya yi na rayuwa ta na alƙalanci wanda bai mancewa da shi. Ya ce abin da bai mancewa da shi, wani bawan Allah ne, su biyu suna hudar kasuwanci, kuɗin su biyu adda kuɗin, sai guda ya rasu, ɗaya daga cikinsu sai ya rasu. Da ya rasu, wanda kuma shi wanda ya rasu duke ga hannunsa take baki ɗaya. Sai ɗaya ne suka ce ma ɗan uwan, aka baka da kosi cikin dukiyar nan, mu baba ya gaya mana cewa ya sanya ka ne cikin dukiyar dan ka ci arziki ya taimaka ma. Sai ce ba haka abun yake ba, dukiyar nan da ni da shi yadda ita, kuɗi na ma sun yawa. Sun ka ce ina rubuce? Ce to amintaka da tsakanin na da shi babu rubutu tsakaninmu ne, ba mai rubutu ba. Suka ce lalle ba su bashi komi. Shi kuma sai ya kai ƙara, sai ya kai ƙara wurin aka kai ƙara wurin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, yana alƙali lokacin. Aka kai ƙara, shi kenan sai malam ya bincike, su sun yi tsaye akan cewa dukiya ta su, shi kuma ya tsaye akan dukiya ta ce. Ya ce to ku rance, kowa sai ya rance kuma. Kaga hukunci bai taɓa. Shi kenan sai suka ce su wallahi a ce ma makabarta, a je makabarta, sun tabbatar da in dai suna da gaskiya a ce kabarin nan a yi magana, to lalle shi babansu zai bayani. Sai ma ce ai wanda a cikin kabari bai magana. Sun ga ce a lalle mu mun san zai magana. Zai magana ce. Malam ce bai magana ce a suka ce mu ba mu an zai magana, saboda ai ta faru ga Annabi Isa ai kaza. Ai to an ba lokacin Annabi Isa ba ne. Shikenan malam ce to ya daga wannan shari'a sai lokaci kaza a dawo. Aka dawo, ya ce ku ji tsoron Allah, ko nan ku ya rantse bayan su gano wa'anda gaskiya. Suka matsa dai sai an je makabarta. Imam ya ce to kai ka da aje makabarta? Ce ya da a can a shi ya san wanda ya mutu mai magana. Shikenan aka je makabarta tare da malam da wani daga cikinsu wanda shi ada matsa sai an je makabarta ne, boka ne. Aka je makabarta, sai malam ya ce bawan Allah, kai da a cikin kabari, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, duke ga tawace. Sai kawai aka je ayi magana, ya ce dukiya ta wace, wani bai da komi ciki, sashi ma ne kaza kaza kaza. Shi kuma gudan wanda shi asalin shi da gaskiya sai kwashe da kuka, ya ce wallahi ƙarya ya kai. Sai ba da ce to shikenan a koma kotu. Aka sake aka koma kotu, bai yanke hukunci ba. Sai ce ya daga shari'a sai bayan wata kaza a dawo. Malaci tun da ya daga shari'an nan ba ran da sake bacci da daddare, roƙo ya kai ga Allah ya maimaita ga wanga al'amari, yana so ya gano mai gaskiya wanga al'amari. Watanni yana addu'a har kafin ranar ta har ranar ta yi. Ranar na yi sai Allah ya ba mala hikima, ya ce akwai makabarta. Mala ce akwai makabarta, an akwai makabarta, aka zo wurin kabari. Ya ce yanzu ba tambaya za a yi ba, a tone kabarin nan. Sun ce a su ba. Ya ce sai an tone kabari, ni alƙali na ce a tone kabari. Ko da an ka tone kabari sai dai an ka isko layu da kaza ka duk ga sunan kayan abin ga. Sai ma ce a kwashe su. An kwashe, ya ce ku bani suna, aka bashi ya riƙe. Ya ce yanzu a yi magana, a koma yin magana ba mu ansa. Ya Ce a koma yin magana, ko yin ina mai tambaya na koma yin tambaya. Sai ce a'a, to ya ce a'a, ka yi tambaya yanzu ya ba mu ansa. Nan take sai ga sihiri ne sun kashe da komai, kawai an ka samu wani shaidana aljini ya yi magana ya ce kaza. Ya ce to makare ta tabbata ƙarya ka dukiya raba ta biyu za a yi a bashi kaya ne. Sai ga shi kenan ma ce daga sai ɗaya daga cikin su kawai sai kama kuka ce wallahi ni ma na tuba ma Allah, ba mu da gaskiya kaza kaza, lalle ga abin da aka yi. Ya to wannan abu bai mancewa cikin rayuwa ta. Kaga wannan taimako ne na Allah da zama ne mutumin kirki, Allah ya mai mahita. Da ba wanda a tsaye ba ne mukhlisi da abu ya lalace, shikenan za a ba da dukiya wannan.
Cikin kabari ma ya magana.
Ina ba ta mun fahimta. Saboda haka ba wanda a cikin kabari ba za a yi magana.
Bai magana.
Shi ma ya imani da wannan, ga Allah ya faɗi wallazina yad'una min duni la yastajibuna lahum bi shay, kuma ga an ya magana. To ya al'amarin ga yanzu haka magana Allah kuma ba ta tashi. Saboda akwai irin wannan ƙabiyoyi da yawa cikin abin ga alƙalanci, mutum alƙalanci sai ya tabba Allah zaɓi ga wani abu, dan sai a zo a yi masa dabar a yi kaza. Alƙali Iyad wanda shekarun alƙalanci, alƙali a shekara 40 yana alƙalanci, ba shekarun haihuwa ce ba, shekarun alƙalanci shekara 40 yayi, shi yasa ma ake ce mai alƙali. Ga malamai da an ce alƙali to alƙali Iyad ake da mai littafi a shafa, shi ma ina haka ta faru gare kayan shi ma na bakar gumi, ina haka ta faru gare. Mutum ne da bawa ne, yana da bawa, bai da shi mai bawan, mai gidan bawa din yana ɗiya mace guda tal, sai bawa. Bawan gana tare da shi, da shi aka kula dukiya da komi, yana da kuɗi masu yawa gaske. Shi kenan sai Allah mai cika. An fahimta ko? Tun bawan nara ya auren mai da diyat, ya auren mai da diyat, ya auren ma bawa da diyatai. To yana rasuwa sai bawan ga ya taya shi dur ƙarya, ya ce in ya rasu dukiya ya ban mai gaba ɗaya. Aka kawo wani alƙali iya ita ɗaya ta ce a ni ba ya bai ce ma haka nan ba, don ni a farkon zai fara faɗa ba. Sai ce shi yana da shaidu, ya je ya samu shaidu na ƙarya mutum biyu suka zo gaban alƙali iya ya ba su rantsuwa su suka rantse, suka ce sun tabbatar da dukiya haka an kai. Shi kenan alƙali ya ce shi kenan dukiya kan ta zama taka, ke abinda an naki ga an kamata na ta haƙi. An bayan da ko abinda ya rage da dukiya an ka tun da ya ce haka in to shi dukiya ta zama tashi. Sai da aka shekara 40, shekara 40 da yin hukunci, shi guda cikin masu shaidu ya rasu, gudan sai Allah ya jarabce da wani ciwo, ciwo mai tsanani, sai ya ga cewa ciwon da Allah ya jarabce to shaidu nan da ƙarya. Kuma cikin taimakon Allah sai alƙali Iyad ciwon nashi ya yaɗu, ba a taɓa ganin ciwo irin wannan ba. Sai aka ce aka ba shi labarin rashin lafiya, sai ta gani matsayin malami na Allah, ɗan abu ya ɓaci ana bi ta yi addu'a. Shi ya amince da wannan hukunci, ya amince ya hukunci ya yi miliyan nawa. Sai ya zo ce ya ta mai addu'o'i, ya ce a alƙali ya ce waga ciwo bai warkewa, shi bai warkewa. Ya ce ban gane ni ba, ce ban gane ka ba. Ya ce ka san shekara kaza da kaza da kaza? Ya ce na sani. Ya ce ka wata shari'a ta kaza da kaza da kaza? Ya ce eh lalle na tuna. Ya ce to ai ni ina cikin shaidu, mu biyu ne ai, gudan ya rasu. Ya ce wallahi ƙarya muka yi. Shi wannan bawa ya yi kuɗi, ya kawo kan hunna ko ina ga sunan irin na wancan lokacin, yana da ɓangare kaza, taska ta waje ta yi ce ta waje kaza na shi ne, kuma dukiyar da ba haƙƙin shi ba. Ya ce ya ce ƙarya muka yi, kaji kaji. Kai bawan ma mai dukiya shi ma ya rasu, ɗaya ne sun gadi dukiyar. Sai alƙali ya ce mazal hukum, ya ce hukunci kan bai walwalwa, hukunci bai walwalwa. Da an shekaru aka yi shekara 10 aka hukunci bai walwalwa.
Yace kuma wa anta fin nar, ce kai wata kai ce madal hukum wa anta fin nar. Kun ga iyaka hadari kenan. Shi Allah saboda shi ma zuciya ce mai kyau, Allah ya gwada mai wani hukunci da yayi ba daidai ba, Allah ya gwada mai to yana raye ba daidai ba ne, amma kuma hukuncin bai wani ruwa. To wannan dai yana nuna mana dai darussa ga rayuwa, Allah ya sa mu gane. To shine ya ce cewa da yayi ayati anna hadhihi al-asnama allati yad'una min dunillah la tastajibu lahum bi shay. Wannan gumakan da suke kira wanda ba Allah ba, ba su karɓa musu da komi. In ka shekara miliyan kana kiran gunki, bai iya magana, bai iya komi, la yanfa'u wa la yadur. Sai dai ce Allah subhanahu wataala ya ga mun haka cewa man adallu, babu wanda ya bacewa mimman yad'u min dunillah, irin wanda ke kiran wato wani Allah, man la yastajibu la, wanda ba zai karɓa masa ba ila yawmil qiyama. In yana nan zaune yana kiran kabarin nan ko yana kiran gunkin nan har tashi alqiyama ba zai karɓa masa ba. Wa hum an du'aihim ghafilun. Sannan kuma wannan da suke kira su masu rokara ne ga abin da suke kiran su. An bayyana ko? Allah ya ga mana cewa kam ahlakna qablahum min qarn, ya ce kam da yawa mun ka halakar da kahin su wannan mushrikai ko kafirai na karnona ma, karnona shekaru dubbai. Hal tuhissu minhum min ahad? Allah ya ce kana jin motsi wanda daga cikin su? Yanzu ana jin motsin Fir'auna, ana jin motsin Karuna, ana jin motsin Hamana, duk sun wuce. Ina su Namaruzu, ina su Kan'ana. Hal tuhissu minhum min ahad? Allah ya ce aw tasma'u lahum rikza, ko dan ƙaramin sauti nasu ga dan motsin su kana ji? Babu. Sun tahi. Yanzu nan su Shehu Usman da Shehu Abdullahi ya ina Yunfa, ina Bawa Jangwarzo, ina duk ina suka sun tahi. An koma jin motsin su. Shikenan. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza? Baya wani wanda za shi kenan, mutum ya taimaka ta kare. To shine ya ce wa idza hushira nas, sannan wa'annan mutanen waɗanda suke bauta ma ko su mutanen masu bauta idan aka tayar da su, kanu lahum a'da'an, za su ƙiyayya da su. Wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dhum ba'dha, sashen su zai kafirce ma sashe. Wa yal'anu ba'dhum ba'dha, sashen su zai la'anci sashe. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, za su butulce, za su kafirce bautar da an kai musu. Yace wallahi mu ce su bauta mana ba ya Allah. Allah mu ce su bauta mana ba, ko alama mu ce a bauta mana ba. To shi kenan haka sun kafirce bautar da sun kai musu, saboda su ba su yi abota musu ba. To haka zai kasancewa ga masu bauta ma wani Allah subhanahu wataala. Ka bauta ma Allah shi kaɗai ka tsira. To shine ma ya ce wata haqqaqta anna rasulullah, yanzu ka riga ka tabbata cewa manzon Allah qatalahum li yakuna du'a kulluhu lillah, ya yaƙe su ne da ya tabbatar da addu'a ba an ta kowa sai ga Allah. Wadhabhu kulluhu lillah, yanka ba ai ne kowa sai ga Allah. Wal istighathatu biha kulluha billah, ba a neman ceto ga kowa sai ga Allah. Na'am. Wan nadhru kulluhu lillah, alwashi ko bakance ba ai ne kowa sai ga Allah. Jami'u anwa'il ibadati kulluha lillah, dukkan nau'uka na ibada ana yin su ne ga Allah. Wannan magana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kenan. Sai Malam Uthaymeen ya ce muna qauluhu, cewar da malam yayi, wata haqqaqata, ka kuma tabbata, ma'dufun ala qawli fa idza tahaqqaqta, an jingina ta daga cewa ta tun warko, fa idza tahaqqaqta, in ka tabbata. Qawluhu addu'a kulluhu lillah, cewa da malam Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi cewa dukkan addu'a ga Allah take, to addu'a wala nau'aini. Misali addu'a kashi biyu ce, addu'a ta kasu kashi biyu. Al-awwal, addu'a ta farko, du'a ibada, addu'a ta ibada, bi an yata'abbada lil mad'u'i talaban li thawabihi, yayi ibada ga wanda yake roko. Ka daga hannun kana cewa ya Allah kai min kaza, ya Allah, kana ganin bauta ce kake yi. An fahimta ko? Kana neman lada ga wanda kake roko, wa khawfa min iqabihi, kuma kana tsoron azaba tai. Wa hadha la yasihu li ghayri Allah, wannan bai ingantuwa ga wani Allah. Wa sarfuhu li ghayri Allah shirkun akbar, juya irin wannan ibada ko ga wani Allah to shirka ce mafi girma, mukhrijun anil milla, wanda ke fitar da cikin addinin musulunci. Wa alaihi yaqul wa'id, kuma akan ta ne alƙawalin nan, kyacen nan da Allah yayi na ce wanda yayi, innal ladhina yastakbirun, lalle waɗannan masu yin girman kai, an ibadati, daga ibadata, sai yadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga da sannu, za su shiga wutar jahannama suna kaskantatu. To wannan irin wannan addu'a ce Allah ke nuhi.
Sai addu'a ta biyu, annau thani du'aul mas'ala, addu'a ta roƙo. Me ake ce ma addu'a ta roƙo? Yace huwa du'a'ut talab, addu'a ta nema, ay talabul hajati, neman buƙata. Wa huwa thalathatu aqsam, ta kasu kashi uku, yanqasimu ila thalathati aqsam. Addu'a ta roƙo, addu'a ta buƙata ta kasu zuwa kashi uku. Al-qismu al-awwal, kashi na farko, du'a'ullahi subhanahu wa ta'ala bima la yaqdiru alaihi illa huwa. Roƙon Allah abunda ba mai yi ne sai Allah. Wa huwa ibadatu lillahi ta'ala, wannan ibada ce ga Allah, abunda ka san dan adam bai iya yi ne. An bayyana ko? Kamar yanzu wani ya mutu, ka ce ka isko wani, ka je ka kabari, ka ce ya kai kabari, to Allah ka mai mandaran wane misali. Ko ka talauci ya same ka, ka gurhana kabarin shehu, ka ce shehu wane, abubuwa sun yi nauyi, shehu ka dawo min da arziki na misali. Kaga ba mai iya wani arziki in ba Allah ba. Ko kuma kana da kuɗin, ka ce kama ya shehu fulani almadada almadada, ya shehu ƙara mai arziki, ya shehu kai man kaza. Wannan ba wanda ake ma wannan sai Allah. Mun fahimci wannan ko? To shine ya ce li'annahu yatadammanu al-iftiqar ila Allah ta'ala, yatadammanu al-iftiqara ila Allah ta'ala, ya ƙunshi buƙatuwa, baka buƙatuwa kuwa sai ga Allah, wal ju'a ilai, da komawa zuwa ga Allah, wa i'tiqadu annahu qadirun karim, da kudurtawa cewa Allah mai iko ne kuma Allah karimi ne, mai karamci ne, wasi'ul fadl, Allah mai faɗin wato kyauta ne, mai faɗin baiwa ne, war rahma, da rahma. Faman da'a ghayra Allah azza wa jal, duk wanda ya kira wani Allah, ya roƙi wani Allah, bi shay'in, da wani abu, la yaqdiru alaihi illa Allah, wanda ba mai iya wannan abun sai Allah, kamar da ne bayani yanzu, to fa huwa mushrikun kafirun, wannan ya zan mushriki kuma ya zan kafiri, sawa'un kana al-mad'u hayyan aw mayita, wanda ya roƙa ina raye ne ko matacce. An fahimta ko? Akwai abubuwa da suke wannan khususiyya ce, khasiyya ce ta Allah, kowa ya san su, duk da mushrikai na lokacin annabi sun san wannan. Ka zo ka yi noma, ka yi shuka, ka ce haƙurwa ne wurin kabarin shehu, ka ce shehu to na ga ta hana watsa, kai ɗin ka jira ka taimaka min, shikenan magana ta ƙare, ka ba musulunci. An fahimta ko? Ko haga hadari ya kama, ƙila gonarka ruwa sun yi mata yawa, ka ce ka ce ya shehu, ko ka ce hubbari, ko ka ce rauda ta wurin shehu, ka shige ka ce kai ga haka ta wurin Allah kai bari a yi ruwan nan, shikenan ka ba musulunci. Ba mai wannan sai Allah, ka roƙi Allah. Mun fahimci wannan ko? Wannan shi a kashi na farko. Kashi na biyu, du'a'ul hayyi bima yaqdiru alaihi, ka roƙi mutum rayayye ga abin da yana da iko akai ne. Mutum ne Allah ya bashi kayan arziki, kuɗi na nan tarjat, sai ka ce ka cewa no Allah ka taimake ni, ina cikin wani hali, tare na da kai tun muna yan yara, ko makarantar mu guda, ga kai Allah ya buɗa ma, no Allah 100,000 ne ka so misali. To ya ce fa za shi alai, wannan babu da gare wannan roƙo, irin wannan babu da gare. An fahimta ko? Ko ka ce wa ne Allah ina son ka taimaka min da ruwa, makwabcinka ne akwai ruwa ga gida ne, kai naka babu ruwa, ka ce wani Allah ina son wannan naka yara su shigo ka taimaka maka, kaga roƙo ne kai. Sai ya ce ba ai ba komai, kai kuwa taron mu da kai su shigo mana ai ta ɗiba ko duron nawa za a yi. To irin wannan bai da laifi. Al-ismu thalis, kashi na uku, du'a'ul mayyiti aw al-ghaibi bimithli hadha fa innahu shirkun. Roƙon wanda an matacce ko wanda bai nan da irin wanga wanda kama mai rai, to shirka ce. Mutum ya riga ya bai duniya, an ruhe shi, sai ka towa kabari kana cewa Allah wani ruwan nan na gidanka naka so ka bani dama in diba misali, to shirka ce. Dan mace ce bai iya komi, ko wanda baya nan ka kama roƙo ne, baya nan, yana raye amma baya nan, shi ma wannan shirka ce. Li'anna al-mayyita aw al-ghaiba la yumkinu an yaquma min mithli hadha, domin matacce ko wanda baya nan bai iya wannan abu. Fa du'a'uhu iyyahu yadullu ala annahu ya'taqidu anna lahu tasarrufa. Kiran da kaka mai ga matacce ko bai nan, kana nuna kamar yana da wani iko kenan a fil kawn, akwai wani abu da yake iya a cikin kauni. Fa yakunu bi dhalika mushrika, sai mutum ya zan mushriki saboda wannan Allah ɗaya adda wannan, shi ɗaya da tasarrufi fil kawn. An fahimci wannan ko? Sai malam ce qawluhu wa dhabhu kulluhu lillah, ce wanda ya yanka dukkan shi ana yi ne ga Allah. Yace to mi ai yanka? Yace azabhu, abin da ake ce ma yanka, izhaqur ruhi bi iraqati dami ala wajhin makhsus, wato cire rayuwa, izhaq Cire abu, cire rayuwa bi iraqatid dami, ta hanyar gudanar zubar da jini, ala wajhin makhsus, akan wata huska ake bantatta. Waya qaw ala wujuhin, shi yanka yana kasancewa akan huskoki daban-daban. Al-awwal, huska ta farko, an ya qasida bihi ta'zim al-madbuh lah, mutum ya yi nuhin wato girmama wanda an kai mayankan, wata dhalluli lah, da kaskantar da kai gare shi, wata qarruba ilai, da neman kusanci zuwa ga wanda an kai yankan nan don shi. Fa hadha ibada, wannan ibada ce, la yakunu illa lillahi azza wa jal, ba ta kasancewa sai ga Allah mai girma da ɗaukaka, alal wajhi alladhi shara, shi ma akan huska wanda ya shar'anta. Wa sarafahu li ghayri Allah, wa sarfuhu li ghayri Allah shirkun, juyar da irin wannan ibada ga wani Allah to shirka ne, kuma shirkan na akbar. Kaga mutum ya je wurin wani ya gurhane, ya ce to wane abin nan wa girma gare, sai an yanka. Sai ka ce to yanka ga wa za a yi ne? Sai ya ce ma to ga malam Alhaji, malam Alhaji sai an mai yanka, ko ga doguwa, ko ga kaza. Shi kenan da kaji an bi wannan layin to ka fara cire cikin ɗan babbar riga, ɗan riga uku gare ka ta musulunci ko to ka cire biyu saura guda, guda ce zai iya cire ba, don ka bi hanyar ta musuluncin baki ɗai. An fahimta ko? Don ba a yin shi sai ga Allah. Ko a ce ka tai dajin Jigawa, can wajen dajin waje kaza, ka sai baƙin bunsuru, ka yi ƙyari da shi na wurin, ko ka yanke shi ka bar shi, shi kenan wai sai ka yi haka nan sanin buƙatar za ta biya. Ko ka samu doki da rai ne, ka yi gina ka turbuɗe, shi kenan. To da ka yi an bi wannan layi to ka yi ta musulunci, magana ta ƙare. Allah ya kare mu. Domin Allah yana cewa, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa, ka ga ma al'ummarka, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, an nusuku yanka, wa nusuki da yankana, wa mahyaya da rayuwata, wa mamati da rai mutuwata, lillah, duk na Allah ne, rabbil alamin, bai so kuwa sai ga Allah. Haka Allah ya umarci annabi ya ce la sharika la, kuma Allah nan ba da abokin tarayya. Ka gaya musu kuma bi zalika umirtu, da wannan Allah ya umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon wanda suka miƙa wuya. Allah ya samu gane. Athani, na biyu, huska ta biyu ta yanka din, an ya da bihi ikram ad-dayfi, mutum ya yanka ba dan komai ba dan baki da na karamci, baki na girma da son ka zo mai, ya samu rago mai kabri ya yanke dan ɗaya karama wannan bakin nashi. Aw walimatan li ursin, ko kuma wata walima ce yayi aure yana so yayi walima, sai ya yanke sa ko rago ko kaza don wannan walima din. Wani hawi zalika, ko irin dai wannan, to fa hadha ma'murun bihi, ya ce wannan shari'a ta yi umarni da shi, imma wujuban, ko dai zan wajibi ba mutum ya yankan, aw istihbaban, ko kuma an so. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sau ce wanda annabi yayi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya gasganta Allah da manzo da ranar ƙarshe, falyukrim dhaifa, ya karrama baƙonsa. Da karamci ko ne iri haka yi. In ka yi baƙo ka yanke sa aka yi harkoki, shi ke nan ka karrama shi. In ka yanke kaji ka yi daidai, in ka yanke abin nan raguna ka yi daidai, gwargwadon ƙarhin ka, alal musa qadaruhu wa alal muqtir qadaru. In ƙarhin ka je ka so nama naira 1000 kawo mai, shi kenan yayi gwargwadon ƙarhin ka. Amma ka yi yanka, ka zubar da jini, ka yi bismillahi Allahu akbar, ganin ka bako da kai, Allah la zai baka. Dan shi ce ai haka nan. Annabi Ibrahim yayi da baki ne. Hal ataka hadithu dhayf Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala salam qaumun munkarun faragha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin. Wata aya, fa ma labitha an ja'a bi'ijlin hanin. Wannan karamci da ɗabi'a ta mutanen kirki, ka karrama bakonka. Da kuma abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdurrahman na Auf san da ya aure, ya ce ai ka yi walima kai ko da akuya ce. Kaga wannan duniyan ka ne wanda ana yi ne, ma'amuri ne, shari'a ta zo shi, ko ya zan wajibi ko ya zan me. Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, wanda ya tamattu'i da umra zuwa ga aikin haji, yayi umra suna aikin haji, famastaysara, abin da suka na hadaya. In raƙumi kai yanke, annabi raƙumi 100 ya yanke. Kun gane ko? Wannan ayin shi don mi? Don hadaya.
In rago ka yanke don hadaya, in sa ka yanke don hadaya, in raƙumi guda ka yanke don hadaya, kaga yanka ne wanda shari'a ta yarda da shi. To shine ce na uku, yanzu mun ji yanka na ɗaya, mun ji na biyu. Na uku, an ya qasida bihi tamattu'a bil akli aw al ittijara bihi, ya zan yani yayi wannan yanka ne ba don komi ba. Allah ya hore mai, ya ji aljuna ya cika da kuɗi, ya so rago, ya ce kai, ya ce mai iyali yau harka za mu yi, rago za a yanke ba. Ya yanke rago, an karaba nama yara, kowa ya hani an mari'an, ya yi daidai, shari'a ba ta hana wannan ba. Ko ya ce ya ga kaji, ya yi sayo kaji guda kaza, ko sai ki kukun kaji ma gaba ɗaya kado an ka yanke, an kai ta harka cikin gida da shi da makwabta, ya yi daidai, shari'a ta yadda, tamattu kenan. Ko a'a, shi hawa ya kai, ya gasa ya aje bajininsa ya yanke, sai ana jibi a gami zai da shi, aka ga ya yanke, ya ce to jama'a ko dumin sai ya taho, ya yi da ittija, ya yanka nan ba don komai sai da ya kasuwanci. Duk wannan shari'a ta yarda da shi. Ma da ce wani hawi zalika, da wani wannan, fa hadha min qismil mubah, wannan duk halal ne. Fal aslu fihi al ibaha, asali a cikin wannan halacci, li qawlihi ta'ala, saboda Allah ya riga ya ga muna, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina. Allah ya ce ba su gani mun halitta musu ga abin da mu hannayen mu sun kai, an'aman, dabbobi na ni'ima ga sunan, fahum laha malikuna, ga sunan sun mallake su. Sai ga mutum guda da sa 100 shi dai, kaga mutum guda da shanu 1000 ma shi dai, garke 10 duk nashi ne, ko ba a samu? To ka gani, malikun, ya mallake su shi dai. Allah ce wa zallalnaha lahum, ko mun ka sauƙaƙa mun su. Kaga dan yaro dan ƙarami dan shekara 3 zai ja raƙumi ya bi shi, wanda ɗan Allah bai sauƙaƙe shi ba, ku 50 sai ku raƙumi guda ya waye ku, dan kowa ne ya haƙuri, duk wanda ya rabka magana ta ƙare, ba mai ɗaya matso. Amma sai ga dan yaro ƙarami ya ja raƙumi, ya ja akala ta yana biye da shi, dan shekara 3, duk inda ya da shi can yayi. Zallalnaha lahum kenan. Allah ce fa min harakubuhum, wannan raƙuma ɗin ko wannan ababen amfani da su suke hawa. Kaga mutum zai yi tahiyar da za a shekara guda ana yin ta, amma bisa raƙumi. Wa min haya akulun, sannan kuma in kan mutu kana yanke shi ka canye. Duk Allah ne. Ka yi amfani, ka yi kaza, ka sha nono, ka yi amfani da fata, ka yi amfani da kaza, duk ga nan Allah ya gaya mana. Duka wannan hikima ce ta Ubangiji. Kaga wannan aya tana nuna mana cewa wannan dabbobi da an kai mana ayan mana su ne don mu. Yanzu Allah ce mata'an lakum wa li an'amikum, jin daɗin ku, hakukuwa da kuka amfani da su da kaza, jin daɗi ne gare ku da dabbobin ku, dabbobin ku kuma naku ne, nan ku za ku amfani da su. Duk wannan ana so nuna mana cewa muhimmancin su da kuma cewa ana iya amfani da wannan, amma wanda ba wannan ba, duk wanda ya wannan ya shiga wani hali. Sai malam ya ce wa qad yakunu matluban aw manhiyan anhu hasbu ma yakunu wasilatan la. Wato shi abin da ake amfanin nan da ake da dabbobi yana iya kasancewa abin da ake so ne, kuma da iya cewa an hana. Dan yanzu alade ai dabba ce, amma ba a daga shi naman ta ba, kaga an hana. Yanzu jaki nama ne, ga yanan lahiya zo gudan ƙato, amma an ka yanka nama ne ka ci kayan ɓanna. Yanzu doki nama ne, shi ma ga yanan da girma ne, ba ka yanka nama ne ka ce ka ci, dan bai cikin wannan an ka ce a yanka. Allah ce ni tarkabuha wa zina, ku hau su ran ku yi kawa kuma, amma bai ce ni ta akuluha ba. Mun fahimci wannan ko? To shine ya ce wa qawluhu, ce wanda ya kuma wan nadhru kulluhu lillah, bakance ko alwashi dukkan shi na Allah ne. An-nadhru yutlaqu ala al-ibadat al-mafruḍa umuman, ana itlaqin nazar akan ibadodi wanda suke na farilla, wato akan wajhul umum, akan gamewa. Wa yutlaqu ala an-nadhr al-khas, kuma ana iya itlaqin shi akan alwashi da mutum zai keɓantacce. Menene alwashi keɓantacce? Ilzamul insani nafsahu bi shay'in lillahi azza wajal, mutum ya lazimta ma kai ne. Yanzu mun san cewa ba inda an kace dole sai ka yanka, ba inda Allah zai cewa dole sai ka yanka. Amma da yanzu misali kana da wani fayil can ga wata mu'amala, ila ga gwamna ne ko ga shugaban ƙasa, kana ganin abin nan ya yi nauyi, sai ka ce ka yi sallah raka'a biyu, ka ce Allah, fayil ɗin nan, abin nan, kuɗin nan yawa gare su, Allah, Allah ka kawo da kan gwamna ya isa mai hannu su wuce, ko shugaban ƙasa ya sa mai hannu su wuce, Allah in kai min wannan ni ko zan yanke sa bajini. To da sannan wannan sa ɗin ya zama dole gare ka, ko mutuwa kai sai an shi inda buƙatar nan ta biya. Shi yasa Allah ta yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Shi yasa alwashi yana da hadari, ba a yi ne sai ga Allah, ba a yi sai ga Allah. An fahimta ko? Ibada ce, yana da hadari.
Yasa Allah yana yaban bayi na ƙwarai, ce ai suna cika alƙawari, suna cika alwashi, suna jin tsoron rana wadda take sharrin ta ba ƙarami ba ne. Da kai alwashi muna ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'sihi falya'sih. Kai ko kafiri ya alwashi sai ya cika shi. Umar dan Khattabi, Allah shi kara masa, da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na alwashi lokacin jahiliya, lokacin ni ba musulmi ba, na alwashi ni ce kaza, to gashi kuma abin nan ya tabbata, kaka za a yi? Sai ce maza ka yi shi. Kun ga san da ya shi ai ba ta kalifa a kai ne, ba a rubuta bai dan ba musulmi ba ne shi, amma annabi ya ce ka cika shi. Sannan annabi ya ce man nazara an yuti Allah falyuti. Duk wanda yayi alwashin zai yi abun na da'a ga Allah, to ya tabbatar da ya cika wannan, ya biye abu. In kuma kai alwashi wanda alwashi na misali ka ce Allah na Allah, in dai ka bani kaza, ni ko na alƙawarin mashaya can ta mashaya duk sai kowa ya shage ya koshi, sai kuma Allah ya ma abin, to ba za ka cika shi ba. Idan sai kai alwashin ba gano gaskiya ba, ba gano cewa wannan banna ba ce, sai yanzu Allah ya cika abin kuma ka gano da hini, to ba za ka saba ma Allah. An fahimta ko? To shine annazar, mutum ya lazumta wani kai ne abu wanda ba dole gare ba. Ko ka ce Allah in ka biya buƙatar na alƙawarin sai na azumin wata 3 misali, to sai ko kayan su Allah sai ɗaya shi kenan. In baka yi alƙawarin ma Allah biya ma zai yi, in ya kaddaro biya ma zai. To kai sai ka gita alwashi saboda zaƙuwa da son abu ya tabbata, ka ce Allah na roƙe ka ka biya mai abin Allah, in kai shi azumin wata 3 zani a nan ko ba ai sati sai Allah ya biya. To shikenan azumin wata 3 na ana bin ka har ƙarshen rayuwarka, ko mutuwa kai iyalinka sun sani sai an yi mashi bashi ne na Allah sai an biya shi. Jama'a mun fahimta ko? To shi ake ce ma annazur, ba a yi ne ga kowa sai ga Allah. Shine ma ya ce wato wal muradu bihi huna, abinda ake da alwashi a nan wurin al-awwal na farko al-ibadat kulluha lillahi ta'ala, dukan ibadodi alwashi ne ga Allah, Allah ɗaya ake masu. Domin Allah ya ce wa qadha rabbuka, Allah ya riga ya hukunta, shi Allah ya hukunta Allah ta'budu illa iyya, kada ku bauta ma kowa sai shi. Ka kama alwashi ne, alƙawari ne. Kuma Allah ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Shin ba ni ne abun bautar ku ba? Sun ka ce eh, shahidina Allah mun shaida, mun shaida. Kaga alƙawari, duk wanda a duniya ya zo nan bayan ƙasa ya alƙawari ga Allah zai bauta mashi. In mutum ya ƙirin wannan to kaga ya saba ma alƙawarin da ya nazar ɗin da ya ma Allah ya saba shi. An fahimci wannan ko? To shine ya ce wal istighatha, cewa da yayi al istighatha kulluha lillah, kulluha billah, ita ma ga Allah ake neman ceto. Al istighatha, wanda ake cewa istighatha talabul ghawthi, neman ceto, wal inqadhi min ash-shidda, da tsitar da mutum daga cikin tsanani, wal halaki ko wata halaka. Ba mai iya da kai cikin bala'i sai Allah, ba mai iya da kai cikin irin wahala sai Allah, dan shi mai ƙarfin da ya kowa ƙarfi. To sai ma ce ita ma ha istighatha na a ƙasa ta kasu kashi kashi. Kada ya zan misali gina ta haɗo ma ka ce an ce ba da mance ba ko sai ga Allah, to kaga to sai an yi bayani. Ya ta istighathatu billahi azza wa jal, ya ce neman ceto ga Allah mai girma da ɗaukaka, hadha min afdal a'mal, yana da cikin manyan madaukakan ayyuka, wa akmaliha, mafi kammaluwata, huwa da abur rusul alaihi wassalatu wassalam. Kuma neman ceto ga Allah shine ɗabi'a, shine al'ada ta annabawa, tsira da aminci Allah tabbata a gare su, wa atba'ihim, da mabiyansu. Wa daliluhu qawluhu ta'ala, dalilin neman ceto ga Allah cewa da Allah ya id tastaghithuna rabbuka, ambaci sanda kuke neman ceto Ubangijinku, fastajaba lakum, sai kuma Allah ya karɓi neman ceto da kuke gare shi, sai ya ce mi anni mumiddukum, Allah ce lalle ni zan taimake ku, zan ƙara muku, zan taimake ku bi alfi minal mala'ika, da mala'ika 1000, murdifin, wasu na biye da wasu. An fahimta ko? Wannan kun ga neman ceto ga Allah kenan. An hito ne ga yaƙi, gashi musulmai ‘yan kaɗan, ga kafirai da kowane irin shi, sai annabi daga hannu ya nemi ce, sai Allah ce to an karɓi cetonka, ga abin da za mu yi. Gazwatu Badar kenan ko? Na biyu, al-istighathatu bil amwati aw bil ahya'i, neman taimako ga wanda ba su da rai ko kuma rayayyu, ghairal hadirina, waɗanda ba su nan halarce, alqadirina al-ighatha, ba su da iko akan wannan ceto din. Fa hadha shirku, wannan shirka ce.
Kamar dai da ya faru ga wancan. Li'annahu la yaf'aluhu illa man ya'taqidu anna li ha'ula'i tasarrufan khafiyya. Ba mai yin wannan manci ceton sai wanda ka tsammanin cewa wa'annan suna da tasarrufi na ɓoye fil kauni, a cikin yanayi, fa yaj'al lahum haddan min rububiyya, su sanya musu wani yanki na rububiyya. An fahimta ko? Domin Allah ya ce amman yujibul mudarra, shin wane ne ke karɓa mu wanda a cikin matsuwa idza da'a, in ya roƙe sa, wa yakshifu su'a, wane ne ke kuren ya damuwa da bakin ciki, wa yaj'alukum khulafa ala, wane ne ke ba da mulki, ya sanya wani gwamna, ya sanya wani shugaban kasa, ya sanya wani chairman, ya sanya wani sarkin kaza, ya sanya wani kaza, wa ke yin wannan? Allah ne. Ba mai wannan in ba Allah ba. Dan za ga wani da an ka ba gwamna ko an ka ba shugaban kasa, da ba Allah kai ba za a iya samu. Dan in ƙarhi ne akwai wanda yana iya mai dibi ne ɗaya ya faɗi, da ya sha iska ƙasa yayi saboda ƙarfi ne shi. In kuɗi ne akwai wanda ya dame shi ga kuɗi, in ilimi ne akwai wanda ya dame shi, in kaza ne Allah ne kawai kai zai zaɓo wani ce shi kenan. Duk kuɗinka, duk hikimarka, duk dubara ka, in Allah bai kaddara bai baka. Ka je ka ba wancan miliyan 100, ka ba wancan biliyan guda, ka ba wancan kaza, duka ƙara da kuɗinka, in Allah bai cika ba ne wallahi ba ka ba kujerar. Wanda ya zaɓa shi zai azaba. Wa yaj'alukum khulafa, Allah shi awwal. Kawai mutane kowa na iya kasa ayi ne, amma shi Allah yanzu na har ƙarshen duniya Allah ya san wani zai zama gwamnan Zamfara har ƙarshe. Har ƙarshen duniya Allah ya san wane ne zai zama shugaban ƙasar Najeriya, gare za a busa ƙaho. Shi Allah ya tsara tsari na Allah. Wa yaj'alukum khulafa al-ard. Duk wanda wane ya so in ba shi ba ne Allah bai bashi. To kaga tsari ne na Ubangiji. An bance wannan ko? To shine ya ce na uku, na'am, ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani wanda kai wannan bacin Allah, akwai wani tare da Allah wanda kai wannan. Ce qalilan ma tadhakkaru, kadan ne kawai ke wa'azuwa. To sai na uku, al-istighathatu bil ahya'i al-alimin al-qadirina ala al-ighatha, neman taimako ga wanda suke rayayyu ne, ga sunan da ransu, ko masana ne masu iko ne akan neman taimakon, akan ceton nan, neman ceto, neman ceto ba neman taimako ba, neman ceto, suna iya ceto din. Ma da ce fa hadha ja'izu, wannan neman ceto ga wanda ka iya cetonka ya halatta. Kal isti'anati bihim, kamar mutum ya nemi taimako gare su. Wannan ya faru, Allah ya faɗi a cikin kissan Musa, fastaghatha wallazi min shi'ati, wanda a cikin jama'a ta ya nemi cetonsa, ala alladhi min aduwi, aka wanda yake makiyinsa. Fa wakazahu Musa, sai Musa wa yan mare fa qada alai, sai kuma ya zai ya kai ƙarshen sa. Sai na huɗu kuma na ƙarshe, al-istighathatu bi hayyin, neman ceto ga wanda an raye, gairi qadirin, ga bai da iko, bai da iko yan abun nan. An fahimta ko? Ba a fata Allah ya tsare ai hadari hannun mutum ya cire, sai zan babu hannu, sai ya zo ya samu wani cewa ne don Allah ka min da hannuna, saboda an ce kai waliyan Allah ne, kana kusa ga Allah, don Allah ka min da hannuna misali. Kaga bai da iko akan wannan. Min gairi an ya taƙi da anna lahu quwwatun khafiyya, wato ba tare da cewa yana itiƙarin cewa wannan na da wani ƙarfi na ɓoye ba. Sai ma ya buga mana misali ya ce mithlu an yastaghitha bi mashlulin ala daf'i aduwwin sa'il. Mutum ne ya samu sashi, hannu ne yana da shalal, abin da a shalal na hannu bai aiki, ga hannu amma bai aiki, shayayyen hannu. Sai ya zan yanzu ga dan fashi ne, as-sa'il wanda yake dan fashi, ya taso ma da bindiga ta ko da wani makami nashi, sai ka sashi neman taimako, sai ka isko wanda shi hannu ko hannu bai da suka ce wanda Allah taimaka ni, yana taimaka ma, haka ba zai iya ba. To ma ce fa hadha laghwun wa sukhriya, wannan wasa ce kuma izgidi ne bil mustaghath bi, ga wanda an ka nemi ceto da shi. Fa yumna'u li hadhihi al-illa, ana hana wannan saboda wannan illa, wal illatin ukhra, da kuma wasu illoli daban. Wa hiya annahu rubbama iqtada bi dhalika ghayru, ya ce da wannan mutum sai dan ya rudi waninsa, fatawahama anna li hadha al-mustaghath bihi wa huwa ajizun anna lahu quwwatun khafiyya. Sai dan a duk wanda ya zo, kamar yadda su wanda ke yin shirka ke yi, kaga an zo wurin shehi ko wurin wani boka wanda gashi kai da ka zo ko ƙarfi ka yi shi, ka yi shi ƙarhin kwanda, ka yi shi ƙarhin aljihu, ga ya sai a hankali ka zo ka yi zaune so ka kai ma kaza, wani bai iya yi nan ma kai dubara zai ma an shi kuɗinka, iyaka ta wayo da agare na ya zai an shi ma kuɗi, amma ba dan yana da wani iko na yin wani abu ba.
In yanzu wani bala'i ya taso, in ka sheƙa sai dai a ga iskanka, shi ko ƙila ya can mai saboda bai da ƙarfi. Ina ba ta mun fahimta. To wanga shi an daidai da misalin yanzu abun bala'i ya taso ma ka isko wani bai da hannu aka ce ya taimaka ma. To shi ne ake yi. Faqidu shay'i la yu'ti, in ji Larabawa, wanda baya da abu bai iya ba da shi. Wanda baya da abu bai iya ba da shi. Sai mutum ya koma mai mai da kai da ɗan yaro. Ka san yaro da ya za a ce ya ce a bani kaza, a ce ai babu, ce to a bani babu. To ka koma da kanka yaro, dan ka zo ruwan da bai da abun ka ce kuma ya baka. Mun banci wannan ko? Yace fatuhimu anna li hadha al-mustaghath bihi wa huwa ajiz anna lahu quwwa. Sai dan kamar ya ba da wata fa'ida na cewa shi wannan wanda ke neman ceto da shi kuma bai iyawa, cewa kamar yana da wani abu na ɓoye kenan. Yanfudu biha min shidda, wanda ke yana iya zartar da abun saboda ƙarfin da aka gare, wanda kuma ba haka nan ba ne. Kenan ya ɗauki wata siffa ta Allah ya bashi tunda bai iya yi. To me yake iya yi ko tunda shi dan adam ne mai rauni? Allah ya riga ya ga mana, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duriba mathal, ga misali na an buga mu. Kamar Allah ya ce ku saurara zan buga muku misali. Yace duriba mathal, ai riga an buga misali, to fastami'u lahu, ku saurari wannan misali zan buga, inji Allah. Kamar ya ce ku zo ku ji, kowa ce Allah ga muna ji. Sai ce innal ladina tad'una min dunillah, kun ga waɗanda kuke kira kuna roƙon su wanda ba Allah ba. Misali ne Allah ne baka da hankali, wai ka dan ya san kai kana da hankali, bambanci ka da sauran halittu kai mutum hankali. To sai Allah yana so ya buga maka da hankalinka. Yace lan yakhluqu dhubaban, har abada ba su iya halitta kuji. Me yasa Allah ya ce kuji? Dan ita adhafu khalqillah, kuma halittar da aka herena ba, ba mai yadda kuje tsaga jiki ne bai buge shi ba. In kuje ga mutum jikin mutum ya abun ga, to sai in bai iya motsawa. Amma ba mai ganin kuje ga jiki ne bai maza ya buge shi ba, saboda abu ne na kazanta, abu ne wanda wurin kazanta an kasance. Sai Allah ya ce to ko kujen mai kazami ba su iya halitta. Kuma wai duk wala wijtama'u lahu, duk wani wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, a yogayya a tara su wuri guda ku yi kuje guda. Kaga iya karoni annan. Duk kawaliwa ne kabari da a can ƙasar kaza, kabari da a can ƙasar kaza, yanzu duk kaburran nan da wanda an raye din ake bauta ma da kaza, duk ku haɗu yanzu a yi taro, taro na duniya gaba ɗaya ta haɗu, taro mai taron halitta kuje guda, ko halitta kuje guda. Allah ce lan yakhluqu dhubaban wala yajtama'u da. Kai Allah bai tsaya nan bai ce wannan ma yana da girma, akwai abin da bai kai shi wanda ba su iya yi. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, duk wanda ake bauta ma ɗin, a ce mutum na riƙe da mangwaro ko wani abu na wanda kuje ka taɓawa, to kuje ya kaɗa baki ne, duk ya sa baki ne tashi ya ja wani abu, to ka ƙwata ke wani abun da ya ja, ba su iyawa. Kaga ya karauni kenan, ba su iya ƙwata ke abun da kuje ya ɗauka. Kuje guda ya ɗauki abu ka an sake wannan abu ba ka iyawa. La wa in yaslubu mudhba shay'an lan yastanqidhuhu, ba su ceto wannan abin da kanun kuje da ya riga ya tayi shi kuma shikenan. Sai Allah ya ce kai ku tsaya ku ji da'ufa talib wal matlub. Wanda ya je gurfani ga kabarin shehi wani ko waliyi wani ya yi rauni, kuma shi wanda aka nema abu shi ma ya yi rauni. Haihuwar guzuma ce uwa kwanci ɗaya kwanci. Sai Allah ce wa ma qadarullah haqqa qadari, ba su girmama Allah hakikanin girmama ba. Duk wanda ya je wurin boka wallahi bai girmama Allah ba. Duk wanda ya je kabarin wani bai girmama Allah ba. Kuma inna Allah laqawiyyun aziz, Allah shi an mai ƙarhi, shi an mabuwayi. To wannan shine hakikanin tauhidi yan uwa, shine hakikanin tauhidi. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu imani na gaskiya. Allah ka ba mu yadda da kai yadda ta gaskiya. Allah ka ba mu da al'amura zuwa gare ka. Allah ka ba mu roƙonka da neman cetonka da mai da dukkan al'amuran mu zuwa gare ka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.